Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmai baki ɗaya. Dan Allah ina ɗan so in yi wani magana ne ɗan kaɗan. Dan Allah kar kowa ya zage ni, kar kowa ya faɗa min baƙar magana. Magana da zan yi ba na zagin kowa ba, ba kuma wai an min wani abu ba ne ba, a'a. Gani ne azumi ya kawo kai. Har yanzu dai ba wani gamsasshen magana, kuma tsakani da Allah cikin zuciya na bana so in yi azumi a gida. Shi yasa idan da mai so na ya zo zan masa kwashe-kwashe. Sadaki kaɗai zai bayar, sadaki kaɗai. Ni na ma yafe kaya, na yafe kaya, kar ma a min kaya. Sadaki kaɗai zai bayar. Bana so na yi azumi a gida. Da Allah dan Annabi a taimake ni. A taimake ni in samu ladan miji na azumi dan Allah. Inda mai so na kwashe-kwashe ya zo. Mazan ne sai zuwa suke, kowa ya zo da kalamansa na yaudara. Ni yanzu bana buƙatar wani kalamai, a'a ina son ki, ina ƙaunar ki, a'a wani sunaye wasu, a'a na yi mararin ki saboda ke ma ban ci abinci ba. Duk bana son wannan kalaman. Kawai idan mutum yana so na tsakaninsa da Allah, ya ji tsoron Allah, so na gaskiya. Wallahi ba wasa nake yi ba. Na rantse kuma Allah ba abokin wasa na ba ne ba. Aure nake so na yi. Wallahi ina so in yi aure kamar in kai kaina. Don Allah kar wani ya zage ni. Don Allah kar a zage ni. A mun fatan alkhairi. Inda mai so na ya zo, in na aminta da kai, ka yi min, mu yi aure, sadaki kawai za ka bani. Kwashe-kwashe. Ni ba bandaro na yi ba. Kawai dai ina haɗuwa da maza ne mayaudara su zo su ta min kalamai in ga kamar na Allah ne, sai daga baya in fuskanci kawai dai mutum dai shi ma dai kun gane eh dai ko yaya ne. Da Allah banda zagi. Please, please, please banda zagi.